Iya kwamishina ma ba a juya shi ba, ba a ba shi umarni ya zagi Kwankwaso ba, sai yanzu da zai ci gashin kansa ya zama executive gwamna. Ai ya wuce wannan tunanin. Ai Kwankwaso yaro ne da zuciyar manya. Ba Abba da kwamishina aka ma gwamna. Kwankwaso da Abba Murtalan da ya fi Abba capacity, ya fi shi kwarjini. Ba tun da Allah ya kirkiri jihar Kano ba taɓa samun gwamnan da ba da kwarjini kamar Abba ba. To ni abu ne ban mamaki kuma daban dariya da takaici, musamman ga gwamnatin jihar Kano. Yan Kwankwasiya suna ta sukar Abdullahi Umar Ganduje, suna ta kalubalantarsa. Kwankwaso ya tafi ya ban ma aiki ya kasa kammalawa. So na ɗauka da Abba Kabir ya zo a matsayinsa na ɗan Kwankwasiya kuma ahalin Kwankwasiya, zai kammala duk wani aiki da Sanata Rabiu Kwankwaso ya ɗauka da bai kammala ba a jihar Kano. Sai abin ya zama bambara kwai. Ganduje ya taka rawar gani a cikin ma'amalarsa da Kwankwaso kamar 60% ko 40, 50%. Ka duba gadon Murtala Muhammad Way zuwa Wafa, Kwankwaso 20% ya yi, amma Abdullahi Umar Ganduje sai da ya zo ya yi 80% ya kammala mar. Duk da a wannan lokacin Kwankwaso da ta san ransa ne zai iya kammala aikin, amma lokaci ya cimmar, wa'adin gwamnatinsa ya kare. Amma sai na yi mamakin Abba Kabir Yusuf, gwamnan Kano na yanzu, da ya kasa kammalawa Injiniya Rabiu Kwankwaso aikin wuju-wuju a matsayinsa da yake kwamishina na works na wannan lokacin, su suka kaddamar da wannan aikin. Ai abun kunya ne, abun takaici ne a ce alakar Abba da Kwankwaso ya kasa gama mar wannan aikin waje-wajen.
Amma malam yana tare da kafafen labarai, kamar fa shekaran jiya wancan fa an ce an ƙaddamar da wannan aikin kuma fa kalas ma an gama.
Ai magana federal government, kana ina mi ƙaramin minista ya fito yi magana, Yusuf Abdullahi Ata, ya ce aiki ya dagare su, sun ba da ai da su karɓi aikin, da su yi aikin a naira biliyan 47. Kaga aiki ya koma hannun federal government. Wannan abin takaici ne, abin kunya ne. In dai za ku kalubalanci Ganduje akan bai kammala muku aikin da kuka faro tun farko ba na Rabiu Kwankwaso, ya kamata ku kalubalanci wannan Abba. Saboda Abban nan, tsaya Allah, saboda Abban nan PA ne na Rabiu Kwankwaso. Duk wani abin da ya zama Kwankwaso shine sabab. Abdullahi Umar Ganduje kuma ba yaron Kwankwaso bane, haɗuwa suka yi. Hasalin ma a matakin aiki Abdullahi Umar Ganduje senior Rabiu Kwankwaso ne, saboda Kwankwaso ya ritaya daga aikin gwamnati a level 12, shi kuma sai da ya kore aikin gwamnati ya je matsayin director a federal government, ya yi commissioner na works, ya yi abubuwa, babban director ne, kaga babban ma'aikacin gwamnati ne. Sun haɗu kuma da Rabiu Kwankwaso ta harkar ta siyasa, ya ma deputy gwamna.
An zata malam cewa zai san barka da yadda Abba suka yi, yadda suka yi, suka je suka kawo aikin ya koma gwamnatin tarayya ma ta zo ta yi. Me yasa lokacin Ganduje shi ba a yi ba kuma gwamnatin tarayya ba ta yi ba?
Amma yawa Kwankwaso ya ma aikin gadar Triumph zuwa Murtala Muhammed Way, wannan gagarumin aiki ne. Kwankwaso har gobe iya alfahari shi ya kawo wannan aikin, wanda duk in ka zagaye arewacin Najeriya ba gwamnan da ya wannan aikin. Credit din ai na Kwankwaso ne, amma Ganduje shi kammala mar. Why not da Abba ba zai kammala wa Injiniya Rabiu Kwankwaso aikin wuju ba? Ina fama bayani ka iya sani, Abba Kabir fa shine kwamishinan na works, su suka kaddamar da aikin, su suke jiban Ganduje akan ya kasa gama musu aikin da suka tafi suka bar mar, ya gaje su bai musu ba. Ai wannan abun kunya ne a gare mu, mu yan APC, mu kalli Abba mu ce wai wuka da nama da ɗin Kwankwaso.
Wai malam, komai sai kun siyasantar da shi, kamar da ake ganin Kwankwaso da Abba kamar dan Juma ne dan Jummai. Me kai ku ga dole kuma kun yi magana?
To mu muna kira ga al'ummar jihar Kano, ga zuma farar saƙa Murtala Sule Garo, shi ya yadda Kwankwaso uba ne a gare shi, ya yadda Ganduje uba ne a gare shi, ya yadda Malam Shekarau uba ne a gare shi. Ina mai tabbatar ma Malam Aminu da kai da duk galibin masu saurare, da Murtala ne ya zo yake gwamna a yau, aikin Kwankwaso in ya shekara 20 sai ya ɗauko ya gama.
Wai malam, ya aka yi kasan haka?
Da Murtala ne yake gwamna a Kano a yau, aikin Ganduje in ya kai 1000 sai ya gama. Da Murtala ne yake gwamna a Kano a yau, aikin Malam Shekarau in ya kai 1000 sai ya gama. Ka san mai dalili? Shine ya shiga tsaka mai wuya, ana zazzafin adawa tsakanin Kwankwaso da Ganduje. Iya kwamishinan na local government, ba inda ba ba shigo ci mutuncin Kwankwaso ko ya zage shi, ci a shi ba al'adar gidansu bane, ba tarbiyyar gidansu bane.
Ya ɗauko daren tallan takarar shi Murtala Sule Garo kenan. An zata ma batun sanata zaka yi, tunda wai kusan shine ma jagoran jam'iyyar.
Ai ni Murtala nake, kuma dan ina Murtala ba zai bani kafa in zo in zagi Barau ba, ko in zagi Gawuna, ko in zagi AA Zaura, ko in zagi waye, ba abin da ya sha min kai. Ni Murtala nake. Da haka a cikin su ba wanda na ji ya zagi Murtala ko ya kalubalanci Murtala. Da wani a cikin su ya kalubalanci Murtala ko ya zagi Murtala, san afka musu ba sani ba sabo. Amma ba wanda ya afka Murtala akan me?
Kuma ban san dalilin da ya haɗa rigimar Murtala da Barau ba da sauran aza 'yan takara. Ina wa Murtala fatan alkhairi, Allah ya sa shi ne mafi alkhairi ga al'ummar jihar Kano, a ga aiki da cikawa, a ga alkawari da tabbatar da halacci.
Malam, Murtalan nan fa cewa aka wai juya shi za a yi yadda ya kamata.
Iya kwamishina ma ba a juya shi ba, ba a ba shi umarni ya zagi Kwankwaso ba, sai yanzu da zai ci gashin kansa ya zama executive gwamna. Ai ya wuce wannan tunanin. Ai Kwankwaso yaro ne da zuciyar manya.
Amma malam, daga kwamishina kawai sai a yi masa fatan gwamna wanda ba a ji shi a majalisar tarayya ba ko majalisar waye waye da sauran.
To Abba da kwamishina aka ma gwamna. Kwankwaso da Abba, Murtalan da ya fi Abba capacity, ya fi shi kwarjini. Ba tun da Allah ya ƙirƙiri jihar Kano ba taɓa samun gwamnan da ba da kwarjini kamar Abba ba. Ina mai tabbatar ma.
Kuma yana da masoya ai.
Duk da haka masoyan Abba ba nasa ba ne, na Rabiu Kwankwaso ne. A yau Rabiu Kwankwaso ya zara hannunsa kamar da ya wankewa Ganduje hannu akan ya zara hannunsa, wallahi azim ko mutum 100 ba za gani a bayan Abba ba sai da abu kujerar gwamna. Wannan ina gaya ma tsakanina ga Allah. Laka muna wa Murtala fatan alkhairi, Allah ya sa Murtala ya zama alkhairi kuma ya zama da bagardama ga al'ummar jihar Kano. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.